Baffa Hotoro ya yi mummunar addu'a a kan mutuwar Sheikh Rigirgi. Kotu ta fara shari'a a kan kisan wulaƙancin da aka yi wa iyalai a Kano. Shi dai Baffa Hotoro wani matashin malami ne wanda yake matuƙar birge 'yan Izala, sannan yake baƙantawa 'yan ɗariƙa, wato yake ƙona musu rai. Duk da cewa shi ba ɗan ƙungiya ba ne a Izala, amma kuma irin karatunsa da fahimtarsa a addini irin ta Izala ce. Hakan ya sa duk abubuwan da yake yi yake farantawa 'yan Izala, yake kuma ƙonawa 'yan ɗariƙa rai. Kusan dai yanzu a duk faɗin arewacin Najeriya babu wanda yake shige wa 'yan ɗariƙa hanci da ƙudundune kamar Baffa Hotoro, domin koyon da yake furta kalamai masu tsauri da gautsi da zafi akan 'yan ɗariƙa, babu wani malamin Izala da yake yin irin haka. Duk da cewa duk malaman Izalan suna buɗe wuta akan 'yan ɗariƙa, amma ba su kai Baffa Hotoro ba. A lokacin da babban malamin ɗariƙa a Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya riga mu gidan gaskiya, wato ya rasu, Baffa Hotoro ya furta zafafan kalamai marasa daɗi akan mutuwar, inda yake cewa tsoho mara albarka, tsoho ya mutu yana karanta diwani, maimakon ya kalmar shahada, amma shi ya mutu yana karanta diwani, in ji Baffa Hotoro. Wanda Baffa Hotoro a lokacin da ya wannan zazzaga akan mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi, ya ce ya dogara ne da kalaman ɗaya daga cikin matansa, wato ɗaya daga cikin matan marigayin, wanda ake kira Sayyada Alaika, inda a lokacin Sayyada Alaika ta ce ita dai tsakaninta da marigayi Sheikh Dahiru Bauchi a lokacin da yake raye, duk sanda ta ga yana cikin wata damuwa ko kuma dai ta ga wani yanayi mara daɗi a tare da shi, to takan karanta masa littafin diwani wanda Sheikh Ibrahim Inyas ya rubuta. Duk lokacin kuma da ta karanta masa diwani, yakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali, sannan kuma yakan ji daɗi a ransa. Hakan yasa a lokacin da yake kwance a gadon asibiti ma, wato lokacin mutuwarsa, da ta ga yanayinsa ya yi wani iri, sai take karanta masa wannan diwanin kamar da yadda ta saba tun a baya. Abin da kawai ta faɗa kenan a hirarta da BBC Hausa, amma bata ce Sheikh Dahiru Bauchi ya mutu yana karanta diwani ba. To kamar da yadda Malam Baffa Hotoro ya yi kaca-kaca, ya yi fata-fata da marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a lokacin rasuwarsa, yanzu Baffa Hotoron ya sake aika mummunar addu'a da mummunan saƙo akan mutuwar da aka yi yanzu ta babban malamin ɗariƙa Sheikh Usman Kusfa, wanda ake wa laƙabi da Sheikh Rigirgi, sannan kuma wasu na ce masa Sheikh Attalili Attagazuti. Don haka ga dai abin da Baffa Hotoro ya faɗa akan wannan mutuwa ta Sheikh Rigirgi.
Zan maimaita mana wani karatu mai mahimmancin gaske wanda na yi wannan bayani lokacin da wancan tsoho ya mutu, mai diwani, mai cikawa da diwani. Lokacin da wancan tsoho ya cika da diwani ya bar duniya, na yi wani karatu, na tsaya ina dako in ga ko za a iya taɓa karatun da na yi a fuskance ni ta fuskar ilimi, domin nima ilimi na kawo. To amma abin takaici, abin takaici, abin baƙin ciki, har zuwa yau ɗin nan ba a sake wato tattauna wannan magana ta fuskar ilimi ba, ko ba a ma tattauna ta ta fuskar ilimi ba. To zan sake maimaita wannan karatu. Imamu Nawawi ya ce wancan hadisin na Aisha, la tasubbul amwati, ba kowa ne ya shiga ba, banda munafiki. Idan munafiki ya mutu, dan an tsaya an faɗi bad comment a kansa kafin ma a kai gawarsa makwanci, an soke shi, an faɗi muguwar shaida, an yi miyagun maganganu a kansa, in dai munafiki ne babu laifi, bai shiga cikin la tasubbul amwata ba. Wasa'irar kufari, banda arne. In arne ya mutu, muka zo muna magana kan wannan arne ɗin, muna faɗin muguwar shaida a kansa, muna faɗin abin da ya yaɗa na kafirci ko abin da ya aikata na saɓan Allah da kafircin da yake kai, shi ma wannan kada ka ja mana hadisin la tasubbul amwata, banda arne. Wa fi ghairil mutazahir bi fisqin aw biɗa, banda fasiki, banda dan biɗa. Fasiki dan TikTok, Mai yaɗa fasikanci a TikTok, mai rawar banjo a TikTok, mai rungumar 'yan mata a TikTok, a social media, idan ya mutu muka ce wannan mutumin banza mai kaza da kaza ya mutu, Imamun Nawawi ya ce wannan daidai ne, ba laifi ba ne. Ɗan bida'a wanda ya tafiyar da rayuwarsa yana yaɗa bida'a, yana yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya mutu muka ce mutumin banza, ɗan bida'a, mai yaƙar tauhidi, mai yaɗa shirka, ya tafi, mustarahun minhu, ya mutu an huta, ya mutu an huta, al'umma ta huta da sharrinsa, al'umma ta huta da bid'arsa. In ka faɗi wannan ba laifi ba ne, in ji Imamun Nawawi, ba laifi ba ne, ba in ji Imamun Nawawi ba, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnar Manzan Allah ita ta nuna haka.
Marigayi Sheikh Rigirgi a lokacin rayuwarsa ya gabatar da karatuttuka da dama. Daga cikin karatuttukan da ya yi a lokacin baya, akwai lokacin da ya jero sunaye na wasu manya jigajigai a ɗariƙa. Daga cikin sunayen ne ya faɗi sunan wani shehu wanda yake cewa Sheikh Attalili Attagazuti. Tun daga wannan lokacin ne ma wasu suka lanƙaya wa Sheikh Rigirgi wannan suna, wato Sheikh Attalili Attagazuti. Daga cikin karatuttukan kuma da malam ya yi a lokacin rayuwarsa, ya ba da labarin abin da ke faruwa idan mutum ya mutu, wato idan ɗan Tijjaniya ya mutu, wanda wannan kalamai na malam sun haifar da gagarumar hatsaniya da cece-kuce a tsakanin mutane, wanda 'yan izala suke ta aibatawa da suka, har wasu ma na zagi da tsinuwa akan wannan karatu na marigayi Sheikh Rigirgi. Ga dai abin da malamin ya ce na abin da ke faruwa da duk wani ɗan Tijjaniya idan ya mutu, wato a cikin kabarinsa.
An kaji an ce an haƙa rami, an ga mutum ya mutu, jikin shi gashi laya-laya, to yana masoyin Shehu Tijjani ne, amma bai samu daman karɓa ba. Amma ya samu daman karɓa, bai kwana ɗaya a kabari. A wannan rana ne da ɗauke su zuwa can barzahul ala fadar Shehu Tijjani, ana ce mata alamul arwahi. Musu ba su tashi tsirara, hufatan oratan, ana kawo musu kaya tun a kabarin su sa a ciki. Ana kuma zuwa musu da baraka wanda za su hau daga nan kabarin ma zuwa filin kiyama zuwa wucewa. Yan Tijjaniya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu ta fara zaman sauraron shari'a akan kisan wulaƙancin nan da ya faru a jihar Kano, wato unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda wasu marasa imani, marasa tausayi suka samu uwa suka yi mata yankan rago, sannan suka bi 'ya'yanta guda shida, su ma gaba ɗayansu suka daddatsa su suka kashe su, wanda daga cikin 'ya'yan nata ma har da ɗan jariri da suka kashe shi suka jefa shi cikin rijiya da take a cikin gidan. A lokacin da wannan abu ya faru, ya ɗaga wa mutane hankali sosai, kuma labarin ya karaɗe ko'ina ba inda bai shiga ba, wanda mijin matar kuma mahaifi a gurin 'ya'yan nasu da aka kashe mai suna Malam Haruna, mutane suka yi matuƙar tausaya masa akan halin da ya shiga, akan kisan wulaƙancin da aka yi wa matarsa da 'ya'yansa guda shida gaba ɗaya, har mutane suka yi ta tattara masa kuɗaɗe saboda tausaya masa da suka yi, banda kyautar kujeru na zuwa aikin haji da umara da aka dinga bashi. Mutane da yawa, 'yan siyasa, malamai, attajirai, sarakuna da duk sauran jama'ar gari sun kai wa Malam Haruna ziyara ta ta'aziyya a lokacin da wannan abu ya faru. Hatta gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, shi ma ya kai masa ziyara har gida, har ma ya ba shi kyautar kujerar zuwa Maka da shi da ɗan uwansa. Sannan gwamnan ya alƙawarin siya masa sabon gida wanda ba a wannan unguwa ta Ɗorayi Ciranci ba, wato a wata unguwar ta daban. Haka zalika gwamnan ya alƙawarin zai yi masa aure, sannan gwamnan ya sha alwashin ba zai ɓata wani lokaci wajen rattaba hannu akan yankewa waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin hukunci ba. To yanzu dai kotun majistiri mai lamba 2 da ke zamanta a unguwar No Man's Land da ke jihar Kano ta fara zaman sauraron wannan shari'a, wanda kwamishinan shari'a na jihar Kano da kansa, wato Barista Abdulkarim Maude San, Da shi da babban sakatare a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, wato Salisu Tahir, su ne da kansu suka jagoranci gabatar da wannan ƙara a gaban alƙali. A lokacin zaman shari'ar, an karantowa waɗanda ake zargin su huɗu ƙunshin tuhumar da ake yi musu, wato zargin da ake musu, wanda a nan take ɗaya daga cikinsu wanda shi ya fi shahara, wato Auwalu Umar, ya amsa laifinsa, cewa eh, tabbas su suka aikata wannan laifi. Sai dai amma ragowar mutane ukun daga cikin waɗanda ake zargin sun yi tsalle sun dire, sun ce allamfur ba su da masaniya akan wannan laifi, wato dai sun musanta zargin da ake musu, wanda alƙalin ya ce za a jira shawarwari na lauyoyi domin zuwa kotu mai hurumi. Muna yi muku albishir da cewa wannan tasha taku mai farin jini ta Kundin Shahara ta dawo kan aiki gadan-gadan. Da fatan za ku ci gaba da danna mata subscribe, ku ci gaba da kasancewa da ita. Mun gode.